Yauwa, zan yi muku bayani ne yadda za ku yi withdraw. Kaga in ka shigo nan, bayan ka sa login, ka sa password ɗinka da kuma Gmail ɗinka, ka yi login. To in ka shigo nan, kaga wannan gashi nan, total balance ɗina gashi nan. To sai ka danna withdraw. In ka danna withdraw, kana danna wannan wurin, kaga ga wallet ɗina ta fito. Gata. Kaga na danna wallet ɗin ta shiga lafiya ƙalau. To sai ka zo nan wurin da aka rubuta balance. Ba sai ka rubuta ba ma za ka iya danna shi. In ka danna, ka gani? Gashi nan ya kwafi gaba ɗaya, sai ka danna kwafi. Sai ka zo nan wurin da aka rubuta withdraw amount. Sai ka danna kuma, kaga ya fito, sai ka danna. Ka gani? Gashi na sa balance ɗin gaba ɗaya. Za ka iya withdraw ɗin ko nawa kake da shi, ko biliyan nawa ne, ko trillion nawa ne ma. Za ka iya withdraw. Bayan ka kammala, ka ƙare, ka sa komai, ka sa wallet address ɗinka, ka sa amount ɗin da kake da shi ko kuma amount ɗin da kake son ka yi withdraw ɗin shi. To ka kammala, sai ka zo ka danna wannan save, save gashi nan. Sai ka danna save. Kaga in ka danna save, to bai yi ba, sai ka sake danna save ɗin. Kana dannawa za ka gani, kaga gashi ya nuna maka "Your withdrawal has been registered and will be processed within 48 hours." To ka gani, kaga shi kenan, ka riga ka yi complete ɗin withdrawal ɗinka. To kaga in ka danna ka yi close ɗin wannan, to kaga yanzu ba komai, yanzu gashi total balance ɗina ba komai. To in ka danna nan, kaga gashi nan balance ɗina, kaga withdrawal amma shi na pending. Bayan 48 hours za a turo min abina can cikin MetaMask. Zan zo in yi bayani yadda mutane za su yi creating ɗin wallet address ɗin na Bitcoin future da yacce za su ɗauko address su sashi nan. Duk zan yi bayani a hankali dai insha Allah. In dai wannan shine farkon zuwan ka wannan shafin nawa, sai ka danna min subscribe. Kar ka manta ka danna min subscribe. Danna min subscribe zai ƙara min ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da bayyana muku abubuwa da kuma kawo muku wasu abubuwan ma in aka samu sababbi haka. Don haka kada a manta a danna min subscribe, a danna min subscribe. Na gode.